Assalamu alaikum warahmatullahi. To, a ci gaban bidiyon mu, kamar da kuke gani, wannan shine ZFM a ga yanan. Idan kun kalli bidiyon mu, za ku ga yadda muka faro, yadda suke cutar mutane a cikin irin group ga group na Binance, ko ka ga wani abu dai wanda zai ɗauke ma hankali, ba za ka taɓa gane cewa wani abu bane ba, sai ka ɗauka cewa ai dan kayi airdrop ko dan kayi wani abu, duk babu yadda za a cuce ka da wannan. To, ana sai da bayanan ka ne, su kuma waɗanda suka ƙware suna jawo hankalin, kamar da na ga mu kullun ƙara ɗauka abin ganin suke yi. To, sai ka zo na farko, kana zuwa sai ka fara karanta wannan message ɗin na farko. Za ce maka yanar ZM is a Binance Smart Contract Chain base, ma'ana kawai yana dai kan BEP20. Shi kan shi irin language ɗin da suke amfani da shi, wani language ne wanda zaka gane cewa a suna ƙoƙarin nuna wani bajinta ko kuma wani girma na project ɗin nasu, kamar da kuke gani. Amma ga wanda bai san abin ba, amma dai Binance Smart Contract kawai da sun ce is a BEP20 ko wani abu, duk is very simple. To, kamar da kuke gani, to ga yanan 1 ZFM is equal to 0.99 dollar. Kamar da kuke gani, 0.9 dollar, ma'ana 0.1 ya hana shi ya kai dala ɗaya. To, kamar da kuke gani, za ka samu 6 ZFM, 6 ZFM idan ka yi abin gannan, 6 ZFM idan ka yi wannan airdrop din, idan ka gama completing task din, na san su ne ka yi joining group, ka yi join Telegram. To, ga yanan distribution from December 2020, airdrop end 18 December. To, kamar da kuke gani, yanzu muna wani wata? Yanzu muna October ne, ƙarshen October. Za su yi wata 2 suna rarraba wa mutane dala shidda shidda, wai dala biyar biyar. A cikin dala 6 kaɗan ke babu, banda wai na referrals. Duk wanda ka yi referring za a ƙara maka da dala 2. Akwai wanda zai yi referring ɗin mutum 20, mutum 50, mutum 100, mutum 200. Ku duba girman waɗannan dalolin. Ku biyo ni, ku je, ku zo mu je ku ga yadda za su ƙara. Kuma za su yi wata 2 ne suna wannan abin. Sai ka zo already, sai ka fara duba Telegram group ɗinsu. Shi wannan ma idan ka diba ma wannan kaga kawai bai ba, to kawai kan ma ka ɓata wani lokacin ka. To, kamar yadda kuke gani, nan suna talla free sale ne. Kamar yadda kuke gani, ga group ɗin nan. Group ɗin yana da mutum 244,000, mutum 244,000. Kowane mutum 200,000n nan duk sun yi airdrop, dukansu za a ba su dala 7, babban da waɗanda suka yi referrals. Imagine, ko dala ɗaya ɗaya za a ba su dala 200,000. Ku aje wannan gefe, ku zo mu jiba ma mutanen group ɗin magashin na gaskiya ne. Kamar yadda kuke gani, ok, wannan channel ne. A za mu je Telegram group za mu taɓa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine group ɗin nasu. To, kamar yadda kuke gani, a group ɗin suna da mutum 37,000, mutum 37,000. To, ta yaya za a yi magana waɗannan mutanen sun kai mutum 37,000? Sai ka diba, idan ka ga robot, yadda ake gane robot, za ka riƙa ganin deleted account, kamar misali haka. Bari mu ga ina da wasu deleted account. Za ka riƙa ganin irin waɗannan a cikin group, irin waɗannan, irin waɗannan a cikin group, deleted account, deleted account. To, ire-iren su ne robot, su ne robot. Idan ka ga irin waɗannan sun cika group, to wallahi wannan abun ko na waye ni ka hidi mashi na ce wannan abun cuta ne. Eh, kamar yadda kuke gani. To, amma wannan group ɗin, a ko da ma ba a same shi ba, ko da ba a same shi ba, ku jira mu ga mutanen nan sun kai 37,000. Ku kaddara duk idan ne haka guda ɗaya na wuce mutum 100, mutum 100. To, na yi su ɗaya, su biyu, kun gani, su uku, su huɗu, su biyar, su shidda, su bakwai, su takwas, su tara, su 10. Kun ga su 10 na wuce. In ma duk idan ne haka ɗin nan su ɗaya ina wuce mutum 100, to duka mutum 1,000 ne a cikin group ɗin. Amma nan kuma group ɗin ya nuna akwai mutum 37,000. Ku diba ku gani, akwai mutum 37,000. Kuna gani? Kun ga wannan kuma mutum 1,300 da kuma idan ku diba wani group ɗin ma na rabar tabbas, za ku ga cewa mutum 37,000, amma kusan mutum 25,000 suna online. To, shi wannan ba ma sai ka zo ka yi wannan binciken kwakwaf ɗin ba, kawai wannan abin scam ne, scam ne. Ai duk wani abu, duk in za su shigo da wata ƙarya ko wani abu, to duk shi yake nuna scam ɗin. To, mu aje wannan gefe, ku zo mu je mu ƙara diba wani abu a cikin project ɗin. Kamar yadda kuke gani, sai mu zo nan, sai mu shigo ga Telegram channel ɗin su nan gurin, kuna gani? Sai mu shigo Telegram channel ɗin, sai mu diba mu ga me suke faɗa a baya.
Za ku ga suna wasu maganganu irin kamar yadda kuke gani, listing price ɗinsu 0.9, price ɗin kuma ba zai taɓa tashi ba, ba zai taɓa sauka ba. Kuna gani, and pump to, kuma har ma sun sani zai yi pumping zuwa dala 1.1 da ma wani abu plus. Gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan listing price, ga yanan target ɗinsu $3, $5, $10. Kai, har ma sun riga sun san target ɗin zai kai abinda ba san me block, saboda waɗanda ake cutar ba su ma san me blockchain ba. Saboda kai da ka ɗora coins ɗinka akan blockchain, wallahi baka da wani iko da shi, baka da wani iko da shi wai na magana wai ga price ɗin da yake so. Saboda da kana da iko da shi, duk bala'in ka, duk developers ɗinka, ba kai na mai Ethereum ba. Mai Ethereum ba ƙaramin tashi hankalin shi gaba da zai yi margin ɗin coins ɗin shi. Har yanzu tunanin shi ya za a yi coin ɗin ya ɗaga. Amma Ethereum, ku diba ku gani, shine second cryptocurrency, amma kuma ƙara ƙasa yake yi ba da son ran shi ba. Kullum ƙoƙarin su ya za a ya tashi. To su kansu ba su cewa kawai ga lokacin da zai tashi, kuma ba su cewa kawai ga lokacin da zai sauka. Wannan abin kawai ƙarya ma ce kaɗan, babu wani ɓata lokaci ko wani abu. Kamar yadda kuke gani, ga yanan wai target price ɗin su. Kai kuma ka ga aka sanya maka wannan abin, sai ka ga a'a, to ai ga yana ana ICO, bari in dan ware ko wata yar $50 ko $100 ko $20 ko $10 in dan siya ka abin nan a baya. To waɗannan ICO ɗin duk mun yi su, duk mun yi su, kuma duk mun sanya suke. Kamar yadda kuke gani, ga wani recording nan.
Yeah. So thank you, everyone. It's Blockchain Ventures.
Kun ji wannan? Ai muryar Baturiya ce aka sanya, tana irin turanci. Duk 'yan Najeriya ne waɗannan, na gaya muku, tsaya ku ji.
To discuss. Can you
Scenario. I'll further explain what that means. So, as a hub for exchange.
To yanzu dai da kun ji wannan turancin na wannan mutumin, kun san ɗan Najeriya ne, kuma ita kaɗai ce take mai tambayoyi yake ansawa. Kuma abin idan ku tsaya kwasa wani abin sai ka sa hankali a ciki zaka fahimta. Ba ma wai magana ka je ka siyi coins ɗin ba, a'a, maganan ma cewa wai maganan ma zuwa kai airdrop ɗin kwata-kwata bata taso ba, kwata-kwata bata taso ba. Kamar yadda kuke gani, yanzu da zan yi joining kawai na haka, na danna joining. Yanzu na yi joining a cikin group ɗinsu. Wallahi ka dawo ka diba zuwa anjima sai ka tsince ka cikin wasu groups groups. Kun gani, ga wani group nan PancakeSwap, har na shiga, automatically an yi adding ɗina. Kuma ina nan an jima haka za a gani na a cikin wasu groups. Kun gani? Kuma shi ma wannan group ɗin na PancakeSwap, kun gani wani abu ne suke talla wani na daban. Tunda an samu cewa mu masu ra'ayi ne akan abin da ya shafi crypto, to mu ne za a yi ta kawowa a nan ciki. Yanzu nan zuwa an jima zan ta ganin kaina a cikin wasu groups daban-daban. Kun ga duk irin waɗannan abubuwan. Kuma haka nan waɗannan kowa aka saida mashi bayananka, akwai irin hanyar da zai yi trying wajen ƙoƙarin ganin cewa ya cuce ka ko ya yi scamming ɗinka. Kamar yadda kuke gani, wannan dai shine hanya ta farko. Tun nan waɗannan sun faɗi gabaki ɗaya. Amma duk da haka bari mu je can gaba mu ƙara diba wani abin. Kamar yadda kuke gani, mu je Telegram channel. Kamar yadda kuke gani, ga yanar sun sanya wani abu, private sale offers, ka sai guda 500 a baka guda 50 bonus, ka sai guda 100 a baka guda 120 bonus. Gashi nan dai za a saida maka da nambobi ne, kai ta holding ɗinsu. Wallahi in zan nuna muku wallet ita, za ku yi mamaki, za ku yi mamaki sosai. Mu je, ina so ne in gana Etherscan. Ina so in je in ga, mu shiga Etherscan ku ga yadda binciken zai kasance. Wannan fa ba mu yi ko 10% ba na yadda ake gane wasu scam project. Yanzu wannan idan kai shi kaɗai ya wadatar. Cikin abubuwan da zan gwada maka ma gaba, duk guda ɗaya idan kai kawai ka ga bai ci wannan target ɗin ba, to kawai wannan abu ka watsar da shi, ka watsar da shi. Yanzu ina so ne mu je kan blockchain na, okay, BSC scan, tunda akan BEP20 yake. Mu je ku ga yadda ake bincike irin su a Coin Market Cap. Na farko ma bari in je Coin Market Cap ɗin. Kamar yadda kuke gani, ban san bidiyon yana yin tsawo. To wannan bidiyon ma ya kai minti 9, shi ma zan dace shi. Link ɗin bidiyon gaban shi ma zan ƙara sanya shi a cikin description na bidiyon nan. To dan Allah, dan Allah a samu a mana subscribing, ko babu komi wannan abin zaka amfana, kuma ilimi ne wanda in ka samu kai ma zaka taimaki wasu. Saboda idan da hali ma ka taimaka ka yi shi, kai ma zaka taimaki wasu kuma ka tseratar da wasu. Wannan shine, zamu zo mu ci gaba da yi insha Allah.